Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Kabiru Ibrahim Kakaki, suna Special Assistant on Digital Communication and New Media, mataimaki na musamman akan kafar sada zumunta ta yanar gizo-gizo na mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Ni dan unguwar Cocin Kwano ne. Kamar da kuke gani, wannan bawan Allah shine da wannan shago. Na tashi wannan unguwa, na san amfanin wannan bawan Allah. Ya yi mana allurori, ya yi mana allurori, ya ba mu magunguna kyauta. Bawan Allah ne wanda shagon shi mafi aksari duk wanda a cikin unguwa yana amfana da shi. Ana ce mashi Rahusa Pharmacy, Rahusa Medicine Store. Wannan bawan Allah da kuke gani, baka da ko sisi, zaka iya zuwa wurin shi ka nemi alfarma, ko baka nemi alfarma ba, da ka gane matsalar ka zai rubuta ma magani, ko an rubuto ma a asibiti ya baka, ko kuma shi ya baka ya maka allura cikin aminci da salama ba tare da ka bashi kuɗi ba. Yana jira wata rana sai an ma'aikatan albashi a bashi da wata wata. Cikin iyawa Allah yana taimako. Kun san duk wanda ke taimakon al'umma, wanda ke taimakon mutane, Allah na tare da shi. A hankali hankali abubuwa dai na rayuwa suna samun sauyi. Shagon shi ya kasa sosai har kai babu komai sai intin kwalaye. Duk da haka nan bai bari ba, da yin albashi sai ya so magunguna da allurori na malaria treatment ya sa cikin boot din mashin din shi. In ya taho nan ya zo na tun da wata ran Asabar ne ya zo nan, bai barin unguwar nan sai sha dare. Yana zama motor gate, ba dan unguwa gaba ne, amma ya riga ya zama dan unguwa, yana taimakon al'umma da sauransu. To sanadiyar haka da ya samu wannan karewar tattalin arziki, mu kuma muka ga muna tare da mai girma gwamnati, ina za mu iya taimakon shi. A kawai cikin dare muna magana da wani aboki na unguwa, ce ka Sharifi akwai, ya ce wallahi Kakaki tana. Sai na ce to bari in ma wani bawan Allah magana, Allah zai sa ya yi. Kawai sai na kira shi, na ce sunan bawan Allah Alhaji Jamilu Adamu SKF. Na ce dan Allah oga, ina neman taimako. Ce taimakon me, Kakaki? Na ce unguwanmu ga abun da ka faru a shagon, kaji kaji kaji. Ce subhanallah. Ya ce to bari mu dawo kamfen Shinkafi. Muna dawa gajiya kenan fa na yi magana. Muna dawa kamfen Shinkafi, aka tafi aka so magunguna gaba ɗaya. Ce yadda za a yi yau da safe kafin mu tafi Gumi wurin kamfen, a tabbata da an kawo kayan nan cikin shagon. Kuma cikin iyawa Allah ga shi yau da safe mun kawo kayan wannan shago. Abinda muke fata, Allah ya riƙa ma wannan bawa, Allah shi riƙa mashi, yana taimakon al'umma, Allah shi taimaka mashi, Allah shi taimaka mashi, shige mai cin gaba ga laukan kasuwancin shi. Allah ka mai da wannan wuri babban shago, Allah shi ƙara ba shi arziki, ya yi yalwa, ya buɗa shi unguwa unguwa. Mun gode, mun gode. Allah ya saka alheri, Allah ya saka alheri. Jamilu Adamu Escape, kayi duk yanda ake yi. Allah ya ƙara kawo irin ka cikin mutane, Allah shi ƙara kawo irin ka cikin al'umma, Allah shi ƙara kawo irin ka kusa ga mai girma gwamna, domin wanga abu da ka yi ka nuna soyayya ga mai girma gwamna, kuma ka yi taimako, ka yi jihadi. Wannan bawan Allah ina da yaƙini yanzu da shi da matar shi da iyalin shi da almajiran shi, yana da almajirai makarantar shi nan Motor Gate, da mutanen unguwa sun ji suna son mai girma gwamna sakamakon wannan abu. Allah ya saka alheri, mun gode, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Aminu Sa'idu Yahuza. Duk wanda ya sani ni ne gidan Malam Yahuza nake hilin yawo, amma yanzu ina zaune a unguwar Motor Gate. Yau kamar kimanin shekara 10 da ina da abokai na unguwar wanda 'yan ma'aikatanmu, sai ni sha'awat in buɗe sana'a ta chemist, tun da layin da abin da karanta kenan. To shine kuma cikin yawa Allah sai an ka zo an ka samu wannan wurin, sai ni zo na buɗe. To alhamdulillah, daga cikin abubuwan da na burge ni ko da ni zo anguwar ga, na isko ana masu tsadan magani, sannan na isko ba a ba mutane bashi haka irin yadda rayuwa take. An sani ko nawa ka tanada sai ka tashi wata ran baka da ko sisi. So alhamdulillah, tun da ni zo anguwar ga da ni da yaran da muke zaune da su, ni gaya musu cewa in dai an haka mara lahiya, kada a yi magana kuɗi, a taimake shi kan abin da ka damun shi. Wannan tsakanin da Allah ne na gani. Idan an ka taimake shi an gama, a gaya mai in yana da abun biya lokacin ya biya, idan babu to a rubuta mai. Kuma sannan bayan shi kuma ba alfahari ba, akwai abubuwan da ka bani mamaki da zamana na anguwar. Wallahi daga nan Cocin Kwano na sha yaro ya zo sayan abu, in ce mai ba canji, ya je ya dawo ya ce mun daga kasuwar Kanawa yake. In yi mamaki, in ce to kai ina an ka aiko kai? Ce nan shagon dai an ka aiko shi. Kan nan bayan shi na sha ina tafiya can cikin anguwar Sharo santoci, in ga mutum zaune ƙofar gida ne, kuma wallahi kullum sai ya zo shagon ga, tunani na nan ba yake. Ce wai nan kake? Ce wallahi nan yake. To alhamdulillah, jin daɗin da nake wannan sauƙin ne da ake yi Da kana da baka da za a baka. To alhamdulillah, mun gode ma Allah. To ana cikin tafiya yau da gobe, sai Allah ya kawo jarabawa ta sauyin al'amari kusan shekara ɗaya da wani abu. Rayuwa dai ga ta nan dai ta akai kawai. To alhamdulillah, ana nan dai abubuwa sun tahi. Kamar yadda ka ji sanata ya gayi, wata rana sai an yi albashi ne nika zuwa in sau in zo da abun da ni zo da shi, sannan abun da zan hita da shi shine kuma za a je a hidima. To cikin yan Allah, ashe su wa'annan abokaina nake tare da su suna can suna nasu ƙoƙari akan ganin an raya wurin ga. To sai ga ya sun zo, wallahi sai yanzu gani ka sanin wanda zai hidima. Ina dai jin labarin shi da irin wa'in ga ayyukan alhairi, ina jin labarin shi haka a ce kaza Alhaji Jamilu Adamu Escape, amma dai wallahi ban taba ganin hoton shi ba, ban taba ganin hoton shi ba wallahi. Kuma ban san, ban tunanin shi su sanata Kakaki ba da su mai anguwa sun san shi ba. To cikin iya Allah kawai an ce min in hito yau da su, sai ni hito tun ƙarfe 9. Ni har na hito da kayan share shago da sauransu da sunan lokaci in canza kaya ko za a je, ya ce min za a zo da wani wanda zai taimaka mini. To tunani na ma yanzu za a je a sau, sai ga ya sun yi surprise ɗina, sai ga abu na gani wanda ƙwaƙwalwa ta ba taɓa kawo shi ba. Saboda haka wannan mutum ne, Allah ya saka mai da alheri, Allah ya daga darajar shi, Allah ka raya gidan shi, yadda ya faranta mai rai Allah ka faranta mashi duniya da lahira. Allah ka sa ba za a shekara ba sai yayi mamakin abun da ya tara, yayi mamakin shi kan shi, yayi mamakin irin abun da ya mai. Sannan alhamdulillah, ina kira ga 'yan siyasa gaba ɗaya ɗinsu, wallahi wallahi da haka aka yi, wallahi wannan abubuwan da ake samu na anguwa na lalacewar yara nami, wallahi da ba za a same shi ba. Dan shagon gada kun gani nan kusan yaro huɗu, uku ko huɗu gare ni, wanda ba komi ba ne, na tattaro su ne saboda kar a bar su su wace gaban haka. To a ce 'yan siyasa da masu wadata suna irin wanga taimakon, to wallahi tallahi da ƙarancin yara da lalacewar tarbiyya da sai yayi karanci. Saboda haka muna kira ga 'yan siyasa su yi koyi da wannan bawan Allah, sannan mai da masu hali, sannan mai girma gwamna. Ina kira in wanga jawabin zai kai ga mai girma gwamna, to irin wanga mutumin da yaka surprise din mutane babu zato babu tsammani, ya yi abun da zai taimakon mutane, to ya ba su ƙarfi. Wallahi ba riga ka siyasa ba, ba shekaru ka siyasa ba, musamman abun da ka siyasa wanda an haga ya gwada yi ba na an bashi ba. To duk wanda ka ga ba tare da an wai bashi ba ga ya zo yana yi, to wallahi wannan in ka taimaka ƙara mai, to wallahi ga mutane za su ji. Saboda haka ina godiya, Allah ya saka da alheri. Mai girma Alhaji Jamilu Adamu Escape, ina godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya maka bazata ga rayuwarka duniya da lahira. Sannan alhamdulillahi abubuwan da yawa da yawa, kada ku manci an yi wani lokaci da an ka taɓa wani alarma mota kasa jan aya ga ya mahardaci. Saboda farin cikin da nake ciki sai dai kawai abin da Allah ya kawo ni faɗa. Ina godiya, Allah ya saka da
Me za ka ce game da al'umma akan zaɓen mai daraja gwamna karo na biyu?
To alhamdulillahi, daman akwai wani abu shi idan ba kuma ga anguwar ba, tana cikin anguwar da an kai shekara, duk shekarun da an kai na siyasa ba a san amfanin gwamnati ba ga anguwar. Kowa ya sani cocin kwano cikin Gusau take, hanyar locust take, rayayyen wuri, amma shekara 16 ko 20 an kai ana neman ɗan kwaltar da za a samu wurin ga titin da za a yi wurin ga, abu ya gagara. Amma wallahi tun watan da mai girma gwamna ya zo kamfen shi, mun ka koka mai cewa shin mu kamar ba cikin Gusau muke ba, a ce hanya ta gagare mu, sai a ta muna kare a ce pipe ɗin mai wai ya kasa kaza, ya kasa kaza. To cikin iya Allah mai girma gwamna muna alkawali cewa idan Allah ya bashi nasara zai yi. Wallahi surprise, sai ga titi ga an zo an gama cikin wata guda, hirar kwaɗi. Sannan cocin kwano ga tana an zo an yi gota, an zuba, an yi abun ga kai, alhamdulillah. Sannan ga ya can ana ga ya can ana gada wadda za ta haɗe da Samaru, ga ta can, ga titi can ana yi ya hita 'yan Ɗorayi. To saboda haka mu gidan siyasa ba mu san amfanin kowa ba sai mai girma Matawallen Maradun. Tsakani da Allah nake ga magana, saboda ai ba ƙarya ba ce, yan gari kuke, duk wanda ya zo ya san halin da yanayin yankin ga yake, tankar daji, babu tituna wuri cikin gari.
Ga benaye, ga rayayyen wuri, amma babu. Amma cikin 'yan Allah ga yana ya zo ya share muna hawayen mu. Saboda haka muna kira ga al'umma, to kusan abun da za ku yi. Wanda ka gaya maka shi za ka mawa. Kakka je lalabe, ba a lalaben gaibi. Inda ka ga alamar haske, to ka shiga wurin nan ne ya yi da bullewa da kai. Magana ta Allah, magana ta kakka je lalaben gaibi. Ku yi amfani da zahiri. Na san zai watsu lokaci na social media. Ina kira ga 'yan Awala, Cocin Kwano, a Hira da Kwaɗi, Rijiyar Gabas, Hayin Malam Sani, Nasarawa, Hilin Jirgi, 'yan Mai Bakware, Matazu, Unguwar Kara, Unguwar Shadu. To wallahi ka ku ji lalaben gaibi. Wanda kun ka ga yana maku wani wuri an gama, wani wuri ana saura kaɗan a yi da gamawa, to wallahi ku yi a iya maku da shi, sannan za a yi abubuwan da ma ba su ba. Allah ya saka da alheri. Mun gode jama'a, na gode. Allah ya saka da alheri.
Saka magana. Bismillah.
Ba karewa. Interview da mutanen unguwa ko?
Yana da kyau.
Yana da kyau ya yi magana.
Saman. Assalamu alaikum. Sunana Ali Ibrahim Dangaye, wanda ni mazauni Cocin Kwano ne kuma dan unguwa ne wanda na yi suna, kuma sunan mahitacce wanda kowa ya sani. So mai girma gwamna, wannan sako da zan bayar, ina sa ran cewa wannan sako ya kai gare ka. Duk wanda ya san mu na Cocin Kwano ya san cewa muna adawa, kuma sannan an shace mu da siyasa ta baki. So wannan lokaci kan mage ya waye, saboda yanzu we are in village world. Gaskiya wannan aiki da Alhaji Jamilu Adamu Escape yayi, wallahi ba mu san shi ba, ba mu taba ganin shi ba, ba mu san ya kamar shi suke ba, labarin shi kawai muke ji. To mai girma wannan, ka sani cewa akwai mutane irin su da dama waɗanda suna nan ƙarƙashi suna maka aiki, amma saboda wani tauri na kai da kuma wani son zuciya na wasu ɗaiɗaikun mutane wanda sun kasa bi. To mu yanzu mun riga mun waye. Wallahi ka sani cewa Cocin Kwano ta kace ko babu komai, wannan alherin ɗaya da an kama yayan mu, wallahi mun ji daɗin shi. Dama abun da aka so ga shugaba ya bar legacy. Menene legacy? Abun da mutane za su amfana ko da kai ko babu kai. Wannan abun mun amfana saboda mun ci amfanin shagon ga, ba mu ba, uwayenmu da kowa na mu sun riga su ci amfanin shagon ga. Siyasa ba za a ƙara cin mu da baki ba. Wallahi siyasa mai amfani muka yanzu, mutum ko ina yake, inda yana da amfani gare mu, kowane ne kuma za mu yi shi. Wallahi muna baka tabbaci cewa da mu da uwayenmu, kowane ne, ban jin kunya a yaɗa ni a gani. Ni Aliyu Dan Gaye, kowa san ya san mai palace na kai. Wallahi na bari, na bari, kuma wallahi mabiyana sun bari, kuma uwayena sun bari. Wallahi mai girma gwamna, ka sani wannan ƙuri'a wallahi ta 2023, ko ana mi ana mi, ta haka ce, kuma sai mun zaɓe ka daga mu har uwayenmu. Sai da can wallahi duk abin da za a sanna a yi. Ba mu jin koya yaɗa mu, kuma ba mu jin koya mu gayi, ba mu jin koya a nuna mu duniya cewa mu ne ka magana. Ni ne ka magana, Aliyu Dan Gaye, wanda bai gani ba ya ƙara gani na. Mai girma gwamna, wannan sako ya kai gare ka. Wannan alheri da an kama ya mu Alhaji Jamilu Adamu Escape, Ubangiji Allah ya baka abun da haka so. Ubangiji Allah ya saka cimma gurin ka bisa ga dukkanin wani ƙuduri da a gare ka na cikin rayuwa. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Masha Allah. Yanzu dai da can ya kai.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.